Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke biyo mu kuke jin mu a koda yaushe. Yau dai gani ga wato ciyaman na Gurmada, wato Bibi, wato na jihar Kano kenan, wanda wato Gurmada na jihar Kano, duk da na ga cewa wato 'yan Gurmada na jihar Kano duk sun sa gyara kowanne sun saboda damban sarauta nan suna ganin akwai zababurawa a cikin wannan gida. Mun ga wato 'yan Gurmada sun kasa zama, ko kuma ce sun kasa zuwa wannan damba na sarauta a jihar Kano. Bibi, gashi an fara damban sarauta, amma kuma ina ganin cewa kamar da alama Gurmada bana sun ji tsoro wannan sarauta. Ina ganin kuna so za ku yi bai bai da ita. Me Bibi zai ce wa masu kallo, masu saurare?
To jama'a, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
To muna gode wa Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai.
Na'am.
Wasu bawa, ni na ji daɗin wannan tambayar da kama. Ita kar ka manta magana da kake wai Gurama da kai ka san Gurama da ba sa tsoron wasa. Kuma duk wanda ya sani a Najeriya da in zaka yi damba, in ka ce kana support, in baka support din Gurama da ba, wa zaka yi?
Eh, saboda me kace haka?
To saboda duk abin da ka sani ba, mu fa 'yan nagada ne, ba 'yan nakoya ba. Kuma yanzu in gaya maka masu bawo, ka duba allo, ka duba ka gani, sarauta sarauta ɗaya, biyu, uku, huɗu har biyar muka ɗauka. Wa muke jin tsoro? Waye a cikin wasan? Da alawa kake ganin za mu ji tsoro a wasan?
A yanzu fa duba da cewa gashi an fara damban sarauta, mun ga damban sarauta ya fara nisa, amma kuma Gurmada tsoron ma zuwa jihar Kano suke, saboda suna tunanin sun ga su Bagon 'yan sanda a cikin gida, gashi a cikin wannan damban sarauta ga baki ɗaya. Kuma kuna ta tunanin cewa tun ga su Bagon Shagon 'yan sanda, ga kuma su Musaban Dan Shago, ga su nan dai da yawa a ɓangaren kudu da Jamus a cikin wannan damban sarauta. To amma na ga kuma ga baki ɗaya Gurmada sun rotse da zuwa jihar Kano, saboda suna tunanin wannan damban sarauta gwanda su haƙura da ita, su yi bai bai da ita, saboda ganin zababurawan da suke a cikin wannan dambe.
Gaskiya ne, masu bawa, yana so in gaya maka. A cikin wannan harkar da kake ta wasan dambe fa, 'yan wasan mutum uku sun buga wasa, kowa ya yi nasara. Muna jiran, muna da 'yan wasa guda huɗu zuwa biyar a cikin wanda za su buga mana wannan wasa. Kuma a cikin su muna sa ran Allah ya soya da ɗayan su zai iya cin wannan sarauta. Na farko muna da Dogo Mai Takwasara. Muna da Bashagon Yalo Dan Suru. Muna da Mani na Garkuwa. Muna da Bagon Alkawoji. Muna da Shagon Aurin Tunga. Ka gaya mun wanda kake lissafa akwai kamar su.
Wato kana nufin wato duk su ma suna cikin wannan damban sarauta kenan?
Suna cikin wannan sarautar mana. Ai mu da muna so ka sa mana abu na sarauta, ai mu a jinin mu ne. Muna gaya wa kudu da arewa. Wannan shekarun da muka faɗa, shekara 50 fa muna cin mota a gidan nan na jihar Kano. Yana nan fa ba fasa muka.
A wato nufin ku duk motar da za a sa da sarautar da za a sa sai kun shekara 50
In Allah ya so ya yarda, muna so mu dora ne sati mai zuwa.
To wai tsaya, ba ku san cewa wai Jamus, baka ji taken wai Jamus da ake faɗa ba?
To kana magana
Faɗa ko dan ba ko a kwana bayan kanta?
To kana magana wani Jamus, suwaye a Jamus ne? Suwaye ba mu bin su bashi? Mu ba a Jamus ba mai mu bashi mutum ɗaya kisa.
Ban gane ba mai mun ku bashi ba.
To yanzu ka aje Dogo, ka ce waye ke bin Dogo kisa duk arewa?
A duk arewa wanda yake bin Dogo?
Babu. In akwai kuma duk mai faɗa ya faɗa. Ai akwai na.
Ni dai ba zan ce ga wanda yake bin sa, in ma na sani ba zan faɗa ba, gwanda su in ji wanda zai fito ya kirawo Dogon kisa, in zai iya ramawa, in yana da martanin da zai mayar.
To in yana Eh, za su je su sani mana.
Tunda Jamusawan za su ji ka fa.
Ga Dogo nan na gaya musu.
To misali a iya Kano kake faɗa ko kuma duk a Najeriya?
A Najeriya da mu ba a Kano, a Kano me? Ai mu Kano duk wanda zai zo a wasan da za a yi na gasa na mota. Mu muna gaya maka mun shirya, ni ciyaman na jihar Kano mun shirya da ni da masu magoya bayan mu da sauran mutane da muke zauna mu yi abin da za mu yi a jihar Kano. Duk wanda ya zo ba zai wuce ba a Kano. Duk wani gasa za su inda gura ma za su samu, muna roƙon Allah in Allah ya so ya da ba ta mu ba.
To Bibi, mun ga mu tawo mu taɓa waccan final ta Manu Shagon Garkuwa da shi da Ramadan. Mun ga cewa hakikanin gaskiya an kuma yin turmi shida kuma an tafi. Yanzu a wannan rana ta Lahadi da yawa an zata cewa a yau a wannan rana 31 ga watan 7 2022 ana zata a yau za a yi final. Ashe sai zamanto ba wannan rana bace ba, sai ya zamanto cewa a wato sai ya kama za mu ce 7 ga wata kenan, na 7 ga watan 8 ake tunanin cikin August za a yi wannan final a wannan rana in Allah kanmu. Yaya kake gani a wannan dambe, wanda cewa duba da dan wasan ku ana ta tunanin ana ganin zai faɗi, bai faɗi ba, kuma gashi shi ma daga ƙarshe zo zai samu kamar nasara kuma bai samu ba? Yanzu wannan final, wani shiri kuka yi wa wannan final wacce ake tunanin ranar Lahadi za a dawo da ita in Allah kai mu?
To mu shirin da muka yi, muna so duk wani gurma da na Najeriya da kan taimakon addu'a.
Da taimako dai da ya kamata a yi a jihar Kano yanzu akan wannan wasan. Ina so in gaya mana arewatawa sun yi ca a kanmu. To muna so Guramaɗa kuma ku taso ku kalle mu a jihar Kano, muna neman taimako kala-kala da na kuɗi da na addu'a da za mu yi wasa. In Allah ya so ya da musu ba wannan wasan ba za mu kai wasa uku ba, za mu kai turmi uku ba. In Allah ya so ya da Mani zai ci mota.
Duba da cewa mun ga waccan final da aka yi, mun ga Ramadan da inda malamansu suka shigo cikin wannan gida da kuma da yawa, ko kuma mu ce ba za mu ce malamai ba, mun ga dai kamar dan wasan su shi a Lagada da magunguna da inda ake ta shafawa shi ainihin Ramadan a cikin fili. Mun ga manin shi kuma naku, wasu ma cewa suke kamar Gurma da dama an ce ba su da gata a jihar Kano. Mun ga manin shi ba guru ba laya, amma dai yana tsaye, ana cewa ko guru malami ma maybe manu ma ba a kai shi ba. To amma dai ba mu san me coach ƙoƙarin da coach yayi a wannan jihar Kano ba.
To mu abin da muke ga addu'a ce ta iyaye da addu'a ta magoya bayan Guramaɗa. Wani mu ka san mu Guramaɗa dai za mu yi wasa, za ga wannan ya tafi yayi addu'a, wannan yayi sallah, wani ma har azumi yake, wani kuma zaunawa zai yi ta salatin Annabi dan mu samu nasara. Ba don wani abu, mu abin da muke da mun yarda da malam, in muka je malam ya mana roƙon Allah ya gaya mana mu je mu gani, in Allah ya so za mu ga alheri.
To duba da cewa ciyaman, kamar a nan jihar Kano mun ga cewa kai dai ciyaman yadda kake ƙoƙari da ɓangaren yan Gurmaɗa, yan damban ku idan sun zo a ce kai ne nan, kai ne nan, a duk inda dai Gurmaɗan ku suka zo, ciyaman me zai ce wa yan uwa sauran gurmaɗoɗi na ƙasa? Kamar yadda a baya na ji ka ce a taimaka muku da addu'a da duk abin ma da ma mutum yake takama wanda zai iya taimaka muku da shi ya taimaka muku a jihar Kano. Kana ganin cewa in Allah yadda za ku iya samun, kana hango nasara a wannan final ɗin da za ku?
Nasara in Allah ya soya da kamar yadda muka tambaya muka nemi wannan addu'o'in da wannan gudunmuwar da muke nema, amma na ita a gani in Allah ya soya da za mu share kowa hawayensa. Kuma yana so in gaya mana kamar jihar Kano da ake faɗa, Guramaɗa fa duk Najeriya wata da inda take da gatan jihar Kano. Kano ne za a yi wasanni, Guramaɗa za su yi wasa su shiga gasa, ba su da kowa sai Allah. Sai mu da muke zaune da su da wasu mutane da suke taimaka mana ake samun nasara fiye da duk garin da ka sani ake wasanni. Tunda in ka duba ɗaya, biyu, uku, huɗu, gashi na duk lokacin da aka shiga wasa har ce mana ake yanzu a wannan wasan fa kudu da arewa an sun taru suna cewa wo ba su yadda mota ta je birnin Kebbi ba. Kuma muka ce tun daga abin da tun daga Zamfara zuwa Sokoto zuwa birnin Kebbi, in dai Guramaɗa za su yi wasa, in Allah ya so a jihar Kano da duk gasar da aka san Allah ya so yana da mun samu nasara akan ta.
Wato kana ganin cewa wato duba da cewa mun ga kudu kuna yin maja da kudu, mun ga dai kudu dai naka ne, naku ne, kuna yin maja da su. Ya kake ganin wannan maja tsakanin ku da kudu?
To shi Musbahu ba maja bace, duk inda kake tare da mutum, duk mutumin da yake gani kana yin abin kirki. Mu abin da yasa kaga kudu suke kaunan mu suke mana kara abu ne guda ɗaya, yanayin tarbiyyar yan wasan mu. Za su ga dan wasa an yi mai wani laifi ya kamata ya rigima ko ya wani abu, in ya fara rigima za mu yi kanshi mu ce bari, su ga ya bari. Su ne suke son su, sun san su da ladabi da biyayya da jin maganan na gaba kuma da addu'ar iyaye. Shi isa wallahi kuma suka san Guramaɗa wannan dan fa sana'a suka mai da ita ba wasa ba. Mu ba nanaye muka fito ba, neman yau da gobe muke neman shi.
To ciyaman, da yawa kuna da supporter a ƙasashe daban-daban da gurare daban-daban a wannan lokaci. Ciyaman, muna so ka ɗan karanto mana lambar ka a gurguje ba tare da wani lokaci ba, saboda akwai wanda za su iya wani ma addu'a zai gaya ma ya ce ga abin da za a iya yi don ku samu nasara a wannan wasa. Duk dai da cewa mun ga cewa kamar a su Jamus dai a firgice kuke da su da kuma dai sauransu dai, amma ba za mu ce dai wani abu ba. To muna so cewa mai karanto mana lambar sa.
Lamba ta dai 080 60 36 83 02.
080 60 36 83 02.
Ita ce lambar.
To kamar yadda kuka ji, wato lambar ciyaman Bibi kenan na Gurmada a jihar Kano a wannan lokaci. Kun ji yadda muka tattauna da shi a baya akan damben sarauta, kuma sannan muka tattauna da shi akan wannan dambe tsakanin Manun Garkuwar Cindo da shi da Ramadan, wanda za a yi wannan final idan Allah ya kai mu ranar Lahadi mai zuwa. A yau muna Lahadi 31 ga watan 7 2022. To shi kuma wancan zai kama in Allah da muna sa ran zai kama 7 ga watan 8 2022 in Allah ya soya da idan muna raye za a buga wannan final a wannan gida da ke gidan damben Ado Bayero, jihar Kano. Sai dai mu ce Allah ba mai rabo sa'a a wannan lokaci. Wato Bibi, mun gode, Allah saka da alkhairi, da kuma sauran gurmaɗan kun Allah da suna nan za su ji ku da wanda zai taimako da addu'a kai. Wato ƙofa dai a buɗe take, saboda ciyaman da ya dage wannan mota so yake sai ta yi jihar Kebbi a wannan lokaci. Mun gode, ciyaman.